ga manzanni saboda yadda da Allah ya masu. Kasancewa manzannin Allah ba sa saban Allah, to kuma Allah ya musu ni'ima da baiwa wadda take ta bauta Allah, yadda suke bautawa Allah subhanahu wataala, to wannan ni'ima ce babba. Sai Allah ya ce aminci ya tabbata gare su. To ashe kenan idan muka dage da bauta Allah subhanahu wataala akan yadda yake, to za mu samu aminci, aminci a cikin mu, aminci a gidajenmu, aminci a ƙasarmu. To Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa, ya Allah, yadda ka bawa annabawanka aminci, Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka ba mu aminci a cikin ta. Wannan ƙasa, ya Allah, kai ka halice mu, ka kaddara mana zama wannan ƙasa, Allah ka yi wannan barka, Allah ka ɗauke mana dukkan wani damuwa a wannan, Allah ka ɗauke mana dukkan nau'in damuwa da tsoro, Allah ka ba mu aminci da ka aminta ba. Allah ka gaban, Allah ka yi riko da su, ka yi riko da hannayen su, Allah ka yi riko da su, zanto su mana mu kyauta lafazin mu a ƙasar mu, yaban ƙasar ƙasar, yin addu'a ga ƙasar. Allah ka albarka a Najeriya nan, Allah ka a Najeriya, tun daga kan shugaban ƙasa da mu da yan majalisun mu da sanatoci da dukkan shugabannin mu, Allah shi mu ne mai bai, Allah ka sa su sai mu suna ƙaunar mu kyauta ga raya su ba in ma sai ka shugaban ce mu son baka su ma ba za su yi 100% ba, ba tafiyar da su kan haka ba, amma Allah ya sa su zanto masu tausayi ga wanda za su yi zama adalci da kyautata wasu, mamaye duka Najeriya da mamaye duka ƙasar. Allah ka taimake mu akan wannan, Allah ka yi mana wannan baiwar. Mu kuma mabiya, Allah ya taimake mu wajen yin biya ga shugabanni da daina tsine wa ƙasa. Idan muna tsine wa ƙasa, in ta zama tsinanniya a kan tsada ba za su ci gaba. Amma yanzu yadda farashin kaya yake sauka, shi kuma yake jin daɗi. Allah ya sa ya ci sauka, kuma Allah ya kawo lokaci ɗin gaba ɗaya. Domin kuma duk yadda ya sauka, in babu kuɗin sa, to nan ma kuma akwai matsala. To Allah ya bubbuɗa wa kowa. Muna tawassuli da wannan azumi da muke a wannan wata, Allah ya shige mana gaba, ka sanya albarka a ƙasar mu Najeriya, ka kare ta daga dukkan wani fitintunu da suke faruwa. Abubuwan da ake yi na zubar da jini, Allah ka tsayar da shi haka. Ubangiji ka ɗauke mana shi. Allah mu ma ka ba mu aminci a yankin mu na arewa, ka ba mu zaman lafiya daga dukkanin wasu nau'ikan tsoro, Allah ka ɗauke mana. Wannan shi ya kamata kowannen mu da yake azumi a bakinsa yarda ke roƙon Allah. In ka buɗo Alƙur'ani ka karanta, ka roƙi Allah, Allah ya wa Najeriya albarka, ya wa shugabannin mu albarka. In suka gyaru, wallahi summa tallahi dukkanin mu sai mun yi farin ciki, sai mun ji daɗi. Amma in suka kauce, wallahi summa tallahi ba za mu ji daɗi ba. Kuma idan muka ce za mu yi ta tsine musu, muna tsine wa ƙasar, to gobe waɗanda suka zo suka gaje su, tunda dama sun samu ƙasar tsinanna, to su ma tsino za ta zo ta shafe su, a ƙarshe matsalar za ta cin mana. To Allah ya kawo mana da wannan dukkanin damuwa. To don haka wannan sura Allah ya ce walhamdulillahi rabbil alamin, godiya da dukkanin yabo kirari sun tabbata ga ubangijin talikai. To akwai wata surar ita ma maƙauciyar wannan, ita ma kuma ta kare da alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ce wa taral mala'ikata
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce wa taral mala'ikata hafina min hawlil arsh. Ya ma'aikin Allah, Ko ya kai ya ha kewayen Allah sun zagaye shi, kewayen Allah sun zagaye. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna biya tasbih ga Ubangiji Allah a wannan ranar kiyama. Ga al'adar da su ba wanda zai magana, kowa ya shi, kowa ya tabbata abin da kai a fili da abin da kai ranar kori komai ya fito. Wa qudiya bainahum bil haqq, kuma za a yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya, ba wanda za a zalunta. Duk abin da ka aikata a wannan rana sai ka gani a ƙwaryarka. Idan alkhairi ka aikata, to za ka ga wannan alkhairi. Idan sharri ne, za ka ga wannan sakamakon sharri. So duk abin da ka aikata za ka ga sakamakonsa. In alkhairi alkhairi, in sharri sharri. Allah ya kiyaye mu daga sharri.
Amin.
Allah ya ba mu ikon aikata ayyukan alkhairi a cikin Ramadan da wajen Ramadan gaba ɗaya.
Amin.
Domin matsalar shi ne mutum ya zauna sai a Ramadan zai dai da karatun Alkur'ani, amma idan Ramadan ya wuce kuma to sai ga ya takaita. To wannan abu ne wanda ba a buƙata, ba a so. Haka za ga wani yana da kyauta a watan Ramadan, amma idan Ramadan ya wuce kuma sai ya daina. Shi ma wannan ba a buƙata, ba a so. Ana so ka ɗore dai. Dan wani yana wasu munanan ayyukan da yake aikata, amma in Ramadan ya zo sai ya daina. Amma wani da an ce an ga watan sallah yau da daddare, to gobe idi da sabon Allah zai karya. Wani da ya dawo daga idi da sabon Allah zai karya, wani a daren, wani a ranar, wani waɗannan kwanaki na sallah a su zai cinye duk wannan ladan da ya samu na Ramadan a wannan kwanakin sallah, a nan bukukuwan sallah nan zai cinye su. Duk gafarar da aka yi mishi, to a wannan watan kuma zai dawo da aikata laifuka wanda sai ya ciko ya biyo gyattai. Allah ya raba mu da irin wannan bauta.
Amin.
Ba buƙatar a ce sai a watan Ramadan kawai zaka zo mai tsoron Allah ko mai kyautatawa ko mai sadaka ko mai kyauta ko mai yafiya, ko yaushe ka haka. Idan shi Ramadan wata makaranta ce wadda take ba mu a darussuka masu yawa a rayuwarmu. Idan muka ɗauke ta muna aiki, to sai ga rayuwarmu ta ci gaba. To sai ka ce bari mu gani in Ramadan ya wuce zan yi iyayi na nisanci ƙarya. Da abin da zan yi na ƙarya zan nisanci, bakina zai nisanci yin wannan ƙaryar. Sannan kuma abin da ya shafi annamimanci, cin naman mutane, gulmasu, zan daina. Sannan ko da ba irin Ramadan ba, amma dai zan riƙa yin kyauta akai-akai in na samu, zan riƙa yin sadaka, zan riƙa kyautatawa, wasu abubuwa da yawa. Ka kai wa Allah wannan alƙawarin tsakaninka da shi kuma da gaske, kuma ka kyautata niyyarka da gaskiyarka, to za ga Allah subhanahu wataala ya taimake ka. Wannan ka kyautata, ka tabbatar za ga Allah subhanahu wataala kuma al'amuran. Ba amma wani yanayin da ya kamata ku yi, Allah yake wanda ya samu wani nutsuwa ko ya samu wani jin daɗi yake gani, amma takura mashi. Amma idan dan nan zai samu yadda yake so ya hole. To Allah subhanahu wataala shi ya halice mu, yana son mu, kuma ya ce mu bauta mashi. In mun bauta mashi akwai aljanna, Allah ya ba mu aljanna. Wanda ya sa zuciya ya asara, ya bata lokacin sa banza daga sabon Allah sai munafiki sai wani. Idan mutum ya mutu, daga ranar da malaka ya zo ɗauka, to daga ranar nan ka tashi daga aiki, daga ranar ka tashi daga aiki, ba za ka ƙara jin daɗi ba har abadan abin da mana rayuwarka. Daɗi fa za ka zauna ka ci cikin mu nan ba wani ba mafi yawa, kila akwai AC da komi, ka kwanta ka yi bacci, ga gurin yayi shiru, amma yanzu ka dawo nan, ina wannan daɗin ya tafi. Mafi yawan mu nan duk mun taɓa saduwa da mata, to ina daɗin ya tafi. Mun ci naman kaji da na zabi, ina daɗin ya tafi.
Idan kana jin daɗi, kana da kiba, kana da lafiya, Allah yana jarabta ka da zazzaɓin kwana biyu sai ga duk ka rabki. Ashe wannan daɗin ba madawwami ba ne. So kaka rudu da shi, ya zanto abin da zaka yi a rayuwarka shine saba Allah. Wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya ce godiya ta tabbata ga ubangijin talikai. Waɗannan surorin sun rufe da godiya ga Allah subhanahu wataala. To akwai kuma lokacin da Allah yake gode wa kansa da kansa a tsakiyar sura, ba a farkon sura ba. Faqti adabirul qawmil ladina zalamu.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce faqti adabirul qawmil ladina zalamu, za a yanke ƙarshen waɗanda suka yi zalunci ranar kiyama. Allah zai yanke ƙarshen su, ba su da albarka. Irin magana da na faɗa yanzu, in an ce an yanke bayan ka, baka da wata albarka, kai da jin daɗi har abadan abidina. Babu rana, babu dare, babu yamma, babu zafi, babu da kullum ba kai ba jin daɗi, ba kai babu rahama. An yanke bayan kake maka duk wata albarka, duk wani jin daɗi duka kai ba shi. Allah ya alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin takai wanda ya halakar da azalmai. To an ce suratul fatihatul kitab wanda ta fara da alhamdulillah, alhamdulillah, mun ci mun kawo surori masu alhamdulillah a farko, mun kawo masu a ƙarshe, a tsakiya. To ce fatiha adam ana nan alqur'ani, sura wadda take mabudin alqur'ani, wadda take mabudin alqur'ani. To yanzu alqur'ani yana da sunaye da yawa. Daga ciki ana ce mai alqur'ani, ana ce mashi alkitab, ana ce mashi al'aziz, ana ce mashi alfurqan da sauran wasu sunaye, ana ce mai azzikir. To bari mu bi alqur'anin daki daki mu ga sunayensa ya fito mana da su. Mu fara da maƙociyar suratul Fatiha mu ga.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Na'am.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Yaya?
هدى للمتقين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce alif lam mim. Allahu a'lamu bi maradihi bi dhalik. Allah shi ya bawa kansa sanin waɗannan harfa guda uku da alif me yake nufi, shi ya bawa kansa sani. Sai Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi. Babu shakka, babu kwanto a cikinsa. Hudan lil muttaqina. Allah ya da makoci ba za a rasa ba.
نزل على الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Nazzala alayka alkitab, kun ga a nan ma Allah ya ambaci alqur'ani da alkitab, ya ce shi ne ya saukar maka da littafi, alkitab littafi. Har yanzu dai ba sunan sa ba, kawai an ce alkitab littafi. Kuma yana ga littafin da ya zo gaban sa da littafin da ya zo bayan sa. Allah ne ya saukar da Attaura, shi ya saukar da Injila. Gaba ɗaya waɗannan littafan Allah subhanahu wataala shi ya saukar da su. To a nan ma kun ga Allah ya ce alkitab, an ce da alqur'ani alkitab. To tsallake suratu Nisa'i, suratul Nisa'i tsallake ta, Ma'ida ma tsallake ta. An ta mu ko ba makoci da am.
بسم الله صاد.
To nan gashi nan.
كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه.
Me zaka yi?
لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
Alif lam mim sad, Allahu a'lam bi maradihi bidhalik. Allah ya ce kitabun unzila ilayka, littafi ne gashi nan. Kaga nan ma an ce da alqur'ani kitab.
Aka ce littafi ne muka saukar maka, kada ya zanto wani kunci game da Alqur'ani a gare ka, kar ka damu ko ka samu damuwa ko ka samu kunci a shi wannan littafi da muka ba. A'a, mun sauka ne dan ka yi gargaɗi da shi, kuma shi Alqur'ani tunatarwa ne ga mu'mini dan kai gargaɗi, kai wa'azi da shi. Anan ma Allah ya ce unzila alaykal kitab, kitabun unzila ilayka, littafi ne da aka sauka maka. Allah ya kira Alqur'ani anan ma dai da kitab. To idan tsallake suratu Anfal sai suratu Tauba. To in ka tsallake suratu Tauba ita ce ta tara. To sura ta 10 ma suratu Yunus, ita ma dai akwai magana. Allah ya ce
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabil hakim.
Allah ya ce alif lam mim ra. Allah ya ce waɗannan da ake karanta muku ayoyin kitab. Kaga dai Alqur'ani ya zo da ma'anar kitab. Ayoyin littafi ne mubin, wanda yake bayyananne, wanda yake bayyana gaskiya, wanda yake bayyana komai. To wannan ayoyin da ake karanta muku ayoyin Alqur'ani ne wanda yake tattare da hukunce-hukunce da bayanai wanda suke cikin sa. To in ka bar sura ta 10, sura ta 11 ma akwai magana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir.
Allah ya ce alif lam mim ra, kitabun littafi ne da mun kyautata ayoyinsa, mun kyautata hukunce-hukuncensa. Allah ya tsara Alqur'ani, ya kyautata shi, ya tsara yadda saukarsa za ta kasance, ya tsara saukarsa, ya kyautata hukunce-hukuncensa. Min ladun, Alqur'ani daga Ubangiji ne mai hikima wanda yake masani mai bada labari. To wannan littafin da hukurinsa yake. Yau idan Allah ya ce zalika kitabu la raiba fi, ya isa hujja shi kadai. Kai da Alqur'ani dan ka san girman Alqur'ani, Allah yake ma yake ta mai wannan littafin ba mutum ne yake ba. Littafin Allah ne wannan littafin ba akwai hikimomi a ciki. Wannan littafin ba yana littafin ba mun kyautata saukarsa da hukunce-hukuncensa. Bar sura ta 11 sama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabil mubin.
Allah ya ce alif lam mim ra, ayatul kitabil mubin. Waɗannan ayoyi ne na littafi wanda yake bayyananne muke bayanin sa. To anan Allah ya ambaci Alqur'ani yace
Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun.
Allah ya ce inna anzalnahu, mu ne muka saukar da shi Qur'anan, wani littafi abin karantawa, arabiyyan da yaren Larabci, la'allakum taqiluna, ko kwa hankali ku fahimci littafin, ku tsaya ku saurari abin da ake gani. Ita kamar da kowace ta yi faɗin dai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim Ra. Tilka ayatul kitab. Wallazi unzila ilayka min rabbika al-haqq walakin akthara an-nas la yu'minun.
Allah ya ce alif lam mim ra. Nan ma sai Allah ya kawo Alqur'ani da kitab. Me Allah subhanahu wataala yi wannan surori ne duk sun buɗe da littafi, littafi, littafi. Yau kullum ka zauna wuri a ce akwai wani littafi, gobe a ce wannan littafin, jibi a ce kaga littafin nan, gobe ai kowaye kai zaka so ka ga wannan littafin, zaka so ka karanta wannan littafin, zaka so ka saurari wannan littafin. Littafi ne da Allah ya saukar da shi daga gurinsa, zancensa ne, ya zaɓi ya saukar da shi da yaren Larabci. Suratu Ibrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور.
Nan ba Allah ya ce kitaban anzalnahu ilayka, littafi ne da muka saukar maka. Nan ma Allah ya kira alqur'ani da kitab, littafi wanda ya sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To idan mun ɗauki surat Ibrahim, makauciyarta ita ma akwai magana.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Allah ya ce tilka ayatul kitabi, waɗancan ayoyi ne na littafi ake karanta maku su, wa kitab wa Qur'an mubin, da kuma littafin alqur'ani abin karantawa wanda yake bayani. Duk dan da farko farkon ta Allah ya ce inna nahnu.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce inna nahnu, mu, in banda Allah ba wanda zai wannan. Allah ya ce inna mu, nahnu mu, Allah mai izza buwa. Allah ya ce inna mu, Allah shi kadai ne. To shi yasa za ka ga sifar mulki da shugabanci a tashi shugabanninmu da sarakuna musamman za ka ji gwamna ya yi gwamna, gwamnatin mu ta yi kaza, kuma mun yi kaza, kuma za mu yi kaza. Haka sarki zai ce mun yi kaza, mun duba kaza. Wannan magana ce da take nuna izza da sauran. Ba Allah madaukakin sarki shi kadai ne, amma sai ya ce ina mu Allah mu ne mana nuna azma malamai nuna girmama Allah, waye Allah? Na hannu mu kuma ta'zimul dan Allah girmama al'amari. Na inna nahnu nazzalna dhikra, mu ne muka saukar da azzikra, shine alqur'ani. Kaga anan Allah ya ce da alqur'ani azzikra, bayan muna karanta shi kitab kitab, mun karanta shi alqur'an, mun karanta shi qur'anan, gashi kuma an ce azzikra. To tsallake suratul Nahl, je ka sura ta 17, anan ma akwai alqur'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
A'a, ta 17 akwai alqur'ani.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر.
Ai a suratul, a wannan suratul Kafir, a suratul Isra'i akwai alqur'ani. Isra'i ka ɗauka, a ƙarshen ta ka ɗauka akwai kabbara. To da ko wani nazina alqur'ani.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين لا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah ya ce wa nunazzilu, kaga nan ma Allah ya kawo nunul azma, ya ce mu dinnan na zuwa daga alqur'ani, shi alqur'ani shifa'un wa kaga nan ma Allah ya bace littafin da Qur'ani. To alqur'ani da lafiya zai karanta, ya daure bakinsa, ya burushi, wanke bakinsa, ya tsafa, sai ya samu ruwa mai kyau ko ruwan Zamzam ko ruwa mai kyau, ya karanta ayatu shifa. Akwai shifa shifa a Qur'ani, ka karanta su, ka karanta ko suratul Fatiha, ka karanta, ka bismillah, ka sha, wallahi Allah zai baka lafiya. Ka kyautata yaqini, ka shafe jikinka, ka sha alqur'ani, waraka ne kan wata cuta hissan wa mana. To sai ka karanta wanda karanta.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
To shi wannan alqur'ani ya hadi, yana shiryawa, lillati hi aqwam, ga hanya ta farki daidaitacce mai kakke da babu karkata. To alqur'ani na shiryawa zuwa wannan farki mai sambardan, alqur'ani yana shiryawa. Suratul Kahfi wannan muka ta jiya. To tsallake suratul Kahfi, tsallake suratul Maryam, je ka sura ta 20.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Allah ya ce Taha, Allah ya zo kansa ne, wasu ka ce manzon Allah ake. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba sau maka da littafin alqur'ani ba dan ka wahala. Ba saukar da alqur'ani nan ma an ambaci littafin alqur'ani da alqur'ani. Allah ya kira alqur'ani da alqur'ani. Duk dai ya nuna maka sunan littafin. Littafin a cikinsa an ambace shi sau gurare da yawa da sunansa da kuma wani sunan nashi. To bai kare ba, tsallake suratul anbiya, tsallake suratul Hajj, ka tsallaka ka tafi suratul nur, tsallake ta makauciyarta akwai suna da Allah ya ambata Qur'ani ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Albarka ta gudana ga Ubangiji talibai wata wanda ya nazala al-furqan, ya kan maka al-furqan. Yanzu al-furqan mun karanta shi kitab, mun karanta shi azzikir, mun karanta shi alquran, a nan kuma al-furqan wanda yake rarrabe ƙarya da gaskiya. Alqur'ani yana rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. To nan ma Allah ya kira alqur'ani da su al-furqan.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم.
Da kyau gani.
تلك آيات الكتاب المبين.
Allah ya ce tilka ayatul kitabil mubin, waɗannan ayoyin littafi ne. Nan ma sai ƙara ambatan littafi ne mubin wanda yake bayyana gaskiya, ya bayyana ƙarya dan a guje ta, ya bayyana gaskiya dan a bi, ya nuna maka hanyar da zaka rabauta, ya kuma tsoratar da kai hanyar da in ka bi ta zaka wulaƙanta har abadan abidina. Nan ma Allah ya ambaci alqur'ani da kitab. Kuna ganin a suratul naml ma kila Allah ya haɗa guda biyu ma ya faɗa. Sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين.
Sai Allah ya ce
تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
Allah ya ce Qasin. Allah ya bawa sai ya ce tilka ayatul qur'ani. Kaga nan ga alqur'anin wa kitabin mubin, ga kuma littafi, ga alqur'anin ga kuma alkitab. Yanzu kullum ana cewa alqur'ani alqur'ani, alkitab alqur'ani. To yanzu ga kitab ga qur'ani, to me ake tilka ayatul wannan ayoyi ne na littafin Allah alqur'ani mai karatu, wanda ake karanta shi a samu lada. Wa kitab mubin, littafi ne shi alqur'ani wanda yake bayyana yadda gangaro makociyarta ma akwai magana.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين.
Allah ya ce Qasimi, nan ma Allah ya ce tilka ayatul kitabil mubin. An ambaci da
الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم.
Yanzu dan girman Allah kai a zaunar da kai yanzu a ce kowace sura ka buɗa mana kitab kitab nan ma bacewa nawa za ka yi? Allah ramma abun wasa ne? Wallahi ba da ka zauna a ce ga miliyan 10 yanzu maimaita mana su, na rantsi da Allah sai dai ka tafi lokacin ka, wallahi ba ka ɗauki ta ba, ba za ta ci ba. Za ta ciyu? Wallahi ba ta ci ba wannan. Ai alqur'ani ba wasa ba ne. Kai da jin wannan ka san ba shirin dan adam ba ne. Ba amma da za ka wannan yayi digiri a engineering, a'a to sai me? Ai engineer, to engineer ne. To engineer dai a Najeriya aikin banza ne dan ka zo engineer ba wanda kake wanda dan jagwal ma sai ya fika wallahi a Najeriya in dai ainihin engineer ne, eh to sannan da ku kai engineer.
Da ikon Allah kila mun taɓa wuce gurin ma kai tun kafin ka zama mun daɗe da girman gurin. A ɗauke ka da digirin ka da masters ɗinka, wallahi Allah dalilin Alƙur'ani ya kai mu inda na rantsi da Allah sai ka shekara 10 baka je gurin ba. Allah ba za ka je. Kuma alhamdulillah mun ga wanda yake da girma a sama da kai turancin da ba turancin ba komai, amma gashi Qur'ani dalilin sa Allah ya kai mu gurin mun je, amma kai wallahi sai da turancin ka iska ba inda kake. Wannan muna gaya maka ne ba alfahari ba, muna nuna maka sitirar da Allah ya mana ta Alqur'ani ta wadace mu. Mun hau jirgin da lalle ba lalle ba ne kila kai ka taba hawa ko ka hau shi dalilin Alqur'ani. Mun kwana gurin da ba lalle ba ne ke kwana dalilin Alqur'ani. Kai riƙe turancin ka, mu ba mana yaran Allah subhanahu wataala, zancen Allah subhanahu wataala. To Allah yana nuna girman Alqur'ani. Anan ma Allah ya ambaci Alqur'ani, makociyarta ma akwai Alqur'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Allah ya ce tanzilul kitab, saukakken littafi ne. Littafin nan ba dan adam ne ya yi shi ba, maganar mulka ne ya saukar da shi, shi Allah shi da shi, babu kokonto ko shakka a cikin Alqur'ani, zancen Allah ne. Wannan ya gwada maka girman Alqur'ani. To tsallake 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 tsallake, je ka wata sura makwabciyar Suratul Fatir. Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين.
Aha.
والقرآن الحكيم.
Allah ya ce wal Ubangiji da Alqur'ani wanda yake cike da hikima, sai ya ce
إنك لمن المرسلين.
Innaka ya ma'aikin Allah laminal mursalin, kana cikin manzanni. Ga lokaci ya taho, ga kuma ba mu sani ba ko za mu karasa ambatan ayoyin Alqur'ani, ka buɗe da ambatan Alqur'ani. To ina ganin tawo mu tsallaka mu tafi Suratul Dauda din.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah ce
صاد. والقرآن بالذكر.
Allah ce wal Qur'ani dhikr, na rantsi da Alqur'ani babucin ɗaukaka, littafin cikakke mai ɗaukaka da matsayi, zancen Allah subhanahu wataala. To je kama kociyar ta ita ba farkon ta Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم.
A'a, ba kafin ma ita tukunna, makociyar ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Allah ya ce tanzilul kitabi, saukakken littafi ne, min Allah, daga Allah, al-aziz mabuwayi, al-hakim wanda yake cike da hikima. Je ka Suratul Ghafir.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
To nan ma akwai. To daga Suratul Ghafir sai wata sura?
Suratul Ghafir din kai ga sai Fussilat.
Fussilat. To Fussilat ma akwai.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم.
Kaga littafin Alqur'ani sai ce me?
كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Sai wata sura?
Na ƙasa.
Eh, a ƙasa.
A jata.
Eh, aji ba.
Sai a ɗebo ta.
To mu je, akwai makociyarta, akwai Alqur'ani, amma ita sai ka dan wuce haka symbol na ɗaya, na biyu, ka dan fara nisa da gari haka, akwai Alqur'ani a gurin.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
To ranar kiyama dole mutane biyu za su zama.
فريق في الجنة وفريق
Wani ɓangaren suna aljanna, wani ɓangaren a wuta suke. Jika na baka gani.
ولو شاء
Ya isa haka, buɗe wata sura, ai lokacin ya tafi.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين.
Kaga nan ma alkitab.
Inna
Shiga to a wannan dan babu shi ta suratul Dukhan ba, mu dan tsaya anan mu je.
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Je ka. A wata sura.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين.
Ko ma makociyarta.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
To je ka, Allah ya ce qaf.
بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد.
Kaga nan ma Allah ya ce alqur'ani. To ake bari ma baka gari duk inda alqur'ani ya zo daga nan zuwa ƙasan bata shi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Takbir. Baka gari karanta ayyuhal muzammil.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
Yaya?
نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Nan ma ga alqur'ani. To kaman wani alqur'ani. At-takbir. Allah ce bal huwa qur'an.
بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
At-takbir. Nan duka inda Allah subhanahu wataala ya ambaci sunan alqur'ani ne, an ambace shi, an ambace shi aziz, an ambace shi alqur'ani, an ambace shi al-furqan, da wurare da yawa da Allah subhanahu wataala ya buɗe ya fa da sunan kitab. Wurare da yawa wanda Allah subhanahu wataala ya buɗe ya fara da su. Daga shine ma'anar suratu Fatiha. Suratu Fatihatul Kitab, surar da take mabudin littafi. To yanzu mun ji littafi, idan Allah ya kai mu gobe insha Allah za